Bayan sun bushe sai a ciro su daga bango a sake jiƙa su, sannan a ɗauko ƙirgin a yi abin da ake kira farfeciya ta hanyar yayyanka fatar. Daga nan sai abin da ake kira yaɓi ta hanyar ɗauko fatar tare da rufawa a jikin wannan gululun mai haɗe da sillan karan. Daga nan sai a shafa man kaɗanya a jikin rufaffen sillan, a kuma sake rufa masa murfi, a ajiye ya bushe. Sannan sai a yi gyauto, wato manna gashin a bayan tandun.
Eh, a haka zai iya kamar wata 2, 3, ba abin da zai yi. Amma idan ya daɗe, gashin nan wannan chemical ɗin da yake jikinsa wannan ɗin, ka gane ko? Yanzu haka akwai danƙo haka, in da zaka sa ruwa zaka ji danƙo, amma in ya daɗe ba za ka ji danƙon ba. Idan an yi aikin to shine an sa a jikin tandun sai ringa cirewa, ba zai daɗe ba. Amma in dai bai daɗe ba aka sa shi a jiki, ko shekara nawa zai ba abin da zai. Shi kuma yanzu kamar wannan shi ma in ya daɗe ɗin wajen aikin nasa masu farfeciyar za su sha wahala wajen aikin. Shi kuma gashin yadda ake masa, ana ɗaukarsa a haka, sai a sa reza sai a yanka haka, sai a yanka gwargwadon yadda ake so, sai a samu ruwa kamar a cikin wata roba sai a jiƙa. Idan aka jiƙa shi, idan ya jiƙu za a wanke shi ne, to za a sami katako haka ko ƙwarya sai a ɗora a kai sai a dinga tsagawa gwargwadon yadda za a yi aikin. Akwai aikin da ake yi za a sa masa mai faɗi kamar nan ɗin nan za a yanka a sa masa mai faɗi haka. Akwai kuma aikin da za a yanka shi haka ɗan ƙanƙani za a yanka, shi ne ake cewa ba sai na yi bayanin sa ma shi wannan. Ana dai so a ko ya danganta da yadda mutum zai yi. Idan yana son sa da faɗi zai yanka da faɗi, kuma ƙanana zai yi zai yanka shi ƙanana ƙanana sai ya ringa sawa a cikin tandun.
Shi kuma gashin shi ne ake yin tsaga ta hanyar yayyanka shi, kuma da shi ne ake amfani wajen yin gyauto da kuma zane.
To shi masigi wani kamar tandun nan ne, amma ɗan ƙanƙani ne, maza dai ba sa yin sa sai mata. Ɗan ƙanƙani ne, akwai iyayenmu wanda yake ita ce kakan wannan yaron da kuma babata, su ne suke wannan ɗan masigi ƙanƙani ne, don waɗansu ma sukan yi masa ‘yar dabara su sa masa waya sai su yi ‘yan kunne da shi, da ka gani ka ce wannan tandu ne. Kuma a nemi irin wannan ɗin a rasa a kasuwa, sai ka zo wajen waɗanda suke, sabida a kasuwa ba a samun irinsa. Yawwa, ka ji shi masigi. Shi ma wawagi shi ma an ce ana yi, amma ya ɗan ɗara wannan ɗan girma sabida zai yi nauyi a kunne. In ba haka ba kar ka je ka jawo kunnenka ya datse, sai ka bar shi a haka, sai ka sa na ƙarfuna. Shi kuma wannan irin wannan to shi ne ake sa kwalli ga inda muka sani. To wancan babban to ban san abin da ake da shi ba, amma ana samun mu yi.